Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci. An ce ja da baya ga rago ba tsoro ba ne. Kwana 2 ban ce komai akan wannan platform ɗin ba, ana ta abubuwa da dama, ba wai ban gani ba ko bana ji ba ne, a'a. Kawai dai akwai lokacin da ya kamata in wasu abubuwan suna faruwa ka sa ido kuma ka sa kunne kuma ka mai da hankali, ka koma gefe ɗaya ka yi shiru ka yi ta kallon abin da ke faruwa. Wannan bidiyon ina yin shi ne direct zuwa ga King Mustapha. King Mustapha, kai ka sani babu ya ne aka ce na bar sana'ar ma 'yan wahala. Bana cikin wani tashin hankali na TikTok ko wani abu. In fact, tun da duniya ma take farko, duk wanda zai faɗa gaskiya akan wannan platform ɗin ya sani in kaga giwa a cikin rigima, wallahi ba nawa bane. Zoman ba nawa bane, sai dai a bani rataya. Rigiman ka ne kaɗai Mustapha na taɓa yi a TikTok wanda direct na yi shi. Ba wai na shigan ma wani bane, amma duk wani rigima na a TikTok kowa ya sani. Wallahi sai dai a taro ni in karɓa. Amma bana rigima da mutum direct. Alhamdulillah. Ala kulli hali, dama ni na san wannan ranan tana nan zuwa, kuma na san wannan ranan za ta zo, kuma ni na san ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda ta. Lokacin da na buɗe foundation, King Mustapha, kuka ƙi ci, kuka ƙi ci, kuka ƙi sha, kuka ƙi bacci. Kullum kuna nan kuna conference call, kuna neman yaya za a yi ku ga ƙarshen wannan foundation ɗin. In fact, ina son mutane ku gane wani abu guda ɗaya, wallahi duk wanda ya kalla idonki baki ci me ba, baki sha me ba, baki zubar mai ba, ya kalla idon ke ce ke macuciya ce, wallahi shi ma macuci ne. Idan bai taɓa cuta ba, to wallahi ba zai san daga wani hanya ake bi ake cuta ba. Kowa ya sani wallahi ni ban tsoron taɓare balle ta taɓarɓare. Mustapha, kuka hana idon ku bacci, kuka je kuka ɗauko hayar karuwa wai ta zo ta ɓata min suna a social media, wanda ni na sani wallahi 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 ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin wallahi kwando. Kuma na rantse da Allah ko giwa ta faɗi, wallahi tallahi tana iya jawo mai ƙaramin ƙarfi. Sannan ni kogi ne, wallahi tallahi gebe da gebe ko ina a cike nake dam. Amma na koma gefe na yi shiru saboda na san cewa wanda kuka ɗauko hayar ta ba za ta iya ba, wallahi ba za ta iya ba, saboda ko siffa ta kamala a kalle ni a kalle ta, wallahi tallahi an san cewa zanin ba kalan yadin ba ne. Kuka ɗauko ta kuka ki ku bata fat, kuka sa ta ta dinga yin abu cikin duhu. King Mustapha, daga ranan da kuka gama conference call, kuka yi gangamin nan da kuka yi na live, kuka yi duk abubuwan da kuka yi, King Mustapha ya hana ni rayuwa, ya hana ni in ci gaba. A lokacin ne ma cin gaba na ya fara. A lokacin cin gaba na ya fara. Aka zo aka ce an biya mun umara a wannan platform ɗin, kuka rasa bacci, kuka rasa safe, kuka rasa dare. Magulmata tsinannu masu cewa su suna neman maslaha, suna neman sulhu. Jama'a ku yi haƙuri, ku ce wai ana neman watan Ramadana ni ina neman rigima. Ba rigima ne nake nema ba, wannan maganan dole ne in mai da ita. Kuka dinga safa da marwa, ba ku sama ba ku tudu ba ku gangare. Ku ji mata tukunna ma meye ma ta yi, kan meye ma aka ce an biya mata umara. Ba ku tsaye barin ga muku ranka ta kaf ɗinku da kuka dinga kai kawo da wanda suka je suka nemi number suka dinga kira, dukka na ji labarin komai da kuka faɗa. Da yake Allah ya riga ya ce da kanshi ya ce ud'uni astajibu lakum wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Allah ya buge ku ya ce kun fa yakunu. Na biya da kuɗi na, na tafi umara a lakefi na, babu guzurin kowa a ciki, ba wanda ya ban guzurin naira. Allah ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya, kuma bija'i nabiyu sallallahu alaihi wasallam kuna nan ma haji sai na yi. In Allah ya yarda, in an yi duniya dan annabi, in dan kayan business ɗin nan suna nan suna tafiya kuma da raina da lafiya na, wallahi sai na yi haji da yardan Ubangiji. Kuka haɗa conference call, tsinannu, gafalallu, 'yan wahala, 'yan gadon tafiyan ƙafa, maƙaryata, macutan ɓoye, mashayan ɓoye.
Kuka hana idonku bacci, kuka hana kanku ci, kuka hana kanku sha. Kuna neman ku ga ƙarshen foundation ɗin. To ko da lokacin kuka yi wannan abubuwan na share zancen foundation ɗin, me ya canza? Kun ga wani abu ya canza? Yau Mustapha sai gashi nan kai Mustapha a wannan platform ɗin mutane na ta fitowa, wanga ya ce ka cuce shi, wannan ya ce ka cuce shi, wannan ya ce ka cuce shi. Wai Mustapha, ashe kai ne ɗan 419, ba Giwar Mata da Bilkisu Sani ba. Ashe kai ne ɗan 419, Mustapha. A lokacin da kuka yi abubuwan da kuka yi, soran kai AK Global. A lokacin da kuka yi abubuwan da kuka yi, ganin kuke kaman za a samu wata ko wani wanda zai fito ya ce ai na ba ma Giwa kuɗi kaza, ban ji lissafin shi ba. Sai kuka yi kuka gama, ba wanda ya fito ya ce ga ₦10 ya bani a bayan fage. Foundation ɗin da aka buɗe ko 100,000 ba a haɗa a wannan foundation ɗin ba, banda taimakon da aka ma mutane, amma kuka hana idon ku ci, kuka hana idon ku sha. Kar ku manta ranan da na kai ku ƙara gaban Ubangiji. Ranan da na kai ku ƙara gaban Ubangiji, ba ai kwana 5 ba asirinku ya fara tonuwa one after the other. Wallahi farawa ne koran kwaɗo bukka. Kuma na gaya muku na ƙara, a wannan platform ɗin duk wanda ka gani da idonka baka san waye shi ba, baka san baiwan da Allah ya yi mishi ba. In kana takama da wani abu, baka san abin da yake takama da shi ba. Wallahi, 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 idan Allah ne ya ce ud'uni astajibu lakum wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Duk uban da ya san yana da hannu akan nukushewan foundation ɗina, da wanda suka kai kawo, da masu yin conference call cikin dare, na rantse da Allah da Annabi, Allah sai ya tarwatsa rayuwar mutum kowaye kai. Kowaye kai, Allah sai ya tarwatsa rayuwarka. Ku san da sanin wannan haƙina ne yasa aka fito aka tona maka asiri. Ai ba yau ba ne aka ara maka kuɗin ba. Wayanda suka je kaka karɓi kuɗi a wurinsu, ba yau ka karɓi kuɗi a wurinsu ba. Ai sun daɗe suna rufa maka asiri, suna tarfa maka asiri, suna tarfa maka asiri. Amma da na je na yi addu'a, na zuba buƙatuna a gaban Ubangiji, na yi addu'a, sai gashi asiri ya tonu. Mustapha, tun da ake wannan platform ɗin ba wanda ya taɓa fitowa ya ce yau ya ara ma Giwa kuɗi bata maida mai da shi ba, ko na je na mishi 419 ba. Amma Mustapha, sai gashi nan naka ya fito. Yanzu da mu da kai, waye ne ɓarawo, waye ne ɗan 419? Inda kuke faɗin ɗin ba zan tafi ba, ai na tafi. Kuma ba da son ranku ba, kuma na je kuma na dawo. Tunda ɗakin Allah ba ɗakin uban mutum ba ne, ɗakin Allah ɗakin kowa ne. Allah na kowa ne, kuma Allah yana ko'ina. Saboda hakan nan farawa ne koran kwaɗo bukka. AK Global, soran kai. Soran kai AK Global, ba zan manta ba, da followers 8 ka shigo gidanmu. Muka dinga tallata maka pejinka. Muka dinga tallata maka pejinka. Sai da ka tara followers da kai aka haɗa baki aka je ni Ramatu Giwa wai za a cutar da ni. To soran kai. Duk wanda ya san yana da hannu akan wannan abin, tun yanzu ya fito ya zo ya roƙi gafara. Idan ba haka ba, na rantse da Allah, ba ma na TikTok ba. To yau ina masu mutuncin suke? Wayanda suke ikirarin su suna da mutunci, suna da gaskiya, ba mai gaskiya sai su, yau ina suke? Waye ba a yaga ma rigan mutunci ba? Ina mai mutuncin, ina mai daraja? Amma har gobe ai mu muna da mutuncin mu, muna da darajar mu. Saboda mu ba mu sa ƙarya a gaba ba. In ma kyauta mutum ya ba mu, za mu fito mu ce an ba mu kaza kuma mun ci. Da wayan da ake ba ma kyauta a ɓoye su share baki su ce su tun da suke TikTok ba taɓa ba su kyautar ₦10 ba. Asirin ku na nan yana tonuwa, kuma bai tonu ko ba tonuwa zai yi. Bija'i nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Kuma akan wannan maganan, duk uban da ya raga mun gutsun uwar mutum, duk uban da ya raga mun gutsun uwar mutum, in akwai shegen da ke ban ci ko sha, ko kuwa akwai shegen da yake kulan min da rayuwana, ya fito ya gaya min, ya ce min shi yake ban ci ko yake ban sha ko yake kula da ni. Gafalallu, tsinannu, yan baƙin ciki, ɓarayi, yan hana ruwa gudu, asirinku yanzu ya fara tonuwa. Na rantse da Allah sai an kware muku tsuliyarku a cikin kasuwa. Tsinannu, gafalallu, magulmata, wayanda ba su san kullum kuna nan kuna conference call, kuna haɗa sheri da munafunci.